Kuɗin suna wajen Lakka.
Kenan, yallaɓai, za mu iya siyan tarko?
A kullum kana magana kamar wani ƙaramin ɗan sanda. Mota Balbo za mu siya. Mota da tafi kowace aminci a duniya.
Wannan mota kamar motar kawuna.
Kai ya ne? Me kake nema?
Shin wannan mota ka ce? Wato motar kawuna ce aka sace ta.
To me yasa kake zakewa akan haka?
Motar kusan irin wannan ce.
To ko dai lambar motar ma iri ɗaya ne.
Eh, minti ɗaya ina zuwa mu gani. Eh, ƙwarai, ƙwarai iri ɗaya ne.
Motar kawunka tana da kayan sauti amma ita kuma wannan bata da shi. Duba gani.
Kai haƙuri. Na yi kuskure. Wannan motar ka ce ba ta ba ce.
Barka da safiya, likita.
Barka da safiya.
Nan asibiti ne ba ofishin 'yan sanda ba. Wasan kati a cikin asibiti sai ka ce a gidan rawa? Kai, koma gadonka. Kai kuma. Biyo ni mu je, zan duba ka.
Dan dakata madam, yana hannun 'yan sanda ne, don haka kina buƙatar izinin 'yan sanda kafin ki je ki duba shi.
Kai kuskure. Shi ɗin fa yana cikin ɗakin likitoci ne. Ba da buƙatar neman izinin kowa don zan duba shi. Kai, biyo ni mu je.
Ah, constable, ni ba zan je ba. Idan kuma bakin su ɗaya da Lakka fa, idan kuma ta shage ni fa, ina ni ba zan je ba.
Kai dankali ne, baka da ƙwaƙwalwa ko kaɗan ne wai? Shashasha mara fahimta. Biyo ni mu je.
Zan je ta duba ni. Kai, na zaka je kai, kai daga ta.
Sauri, to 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 to.
Kai, kai, ku dakata, kai. Kai.
Na dawo.
Waye dawo? To me zan yi miki? Ina sha biyu ɗin?
Oh, to yi da ina.
Da Faransai nake tambaye ki ne? Aboki! To, to. Ka kai kawun naka motarsa.
To, na gode dan wa.
Ya ciwon naka? Eh to da sauƙi dai za a ce. Shin ka san bayanai ne akan Laka? Zan faɗa maka. Mama na ci abinci.
Bisa kuskure wayarta wata kira ka.
Wannan bakarar ta riga ta tsufa. Iya lambobi biyu kawai kike da su a wayarki. Daga lamba ta sai ta yaya. Shi kuma baya daga kiranki.
Kai, ba abin da ka sani dangane da wayata. Har yanzu ɗabi'an nan taka tana nan, duk abin da ya zo bakinka sai ka faɗa min ko?
Kai haƙuri yallaɓai.
Shin wancan da sunan zai dawo ne bayan ka ce ya haƙurin? Ita ce fa wannan yarinyar da su gudu isa a saman wannan benen.
Yallaɓai, ni dai yana da dandamin ido ne. Na nemi izinin hutu yallaɓai, amma an ƙi a bani.
Kai daga ta. Kai da sono ko kunya baka ji. ‘Yan ƙaramin yarinya ta zo ta ɗauki saurayi ta tafi da shi a gabanka ba tare da kayi komai ba. Ka kunyatar da mu a idanun hukumar mu.
Yallaɓai, kada ka takura kanka. Kawai ka faɗi me ya zami nan gaba.
Gashi. Ga wannan baba.
Na gode ya ta, na gode.
Baba, ga wannan alama ka gwada, tana daɗi. Ga ɗanɗano.
Na gode, na gode, na gode.
Mama, ai babu komai a farantin ki, kin ga ke ma gwada wannan.
Ina fatan Ubangiji ya bawa kowane ahali siriki irin wannan. Ana gwangwasa ƙofa fa, je ka gano.
Aha, bara in je in gani.
Ai kamar ni yake ko? Me ya kawo kana? Me ka zo yi?
Sai na buƙaci izini kan na zo?
A ni ban ce haka ba, domin kai ma gidanku ne, amma kuma ai ka san cewa matata ba ta son ka.
Ta iya yiwuwa a nan gaba kai ma ta daina son ka. Zuwa lokacin zaka daina zuwa gidanka ne? In dai har zaka dinga siɗewa, to ba abin da zai dinga rage ma a cikin kwananka.
Idan da iya wannan abin zaka faɗa mun, ai da ka faɗa mun ta waya.
Daman kana ɗaga kira ne? Ni ma ba jin daɗin zuwa nan nake ba. Na zo ne domin mahaifiyarmu. Sannan na sa ka tuna da alƙawarinka. Ka samu wannan rayuwar ne saboda addu'o'in da take maka. Ba wai don kuɗin da na baka ba. Baka zuwa ka ganta, to ko ɗaga kiranta ka dinga yi mana.
Ni ba wai ba na so na yi magana da mama bane ba, ko kuma na je na ganta. Saboda kawai ayyuka sun riga sun min yawa ne.
Wane ne?